A yau muna so mu ji tsakanin Nura M Inuwa da Isa Ayagi, wane ne wanda ya fi iya waƙar labari? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Duniyar Taurari. A yau muna so mu ji tsakanin Nura M Inuwa da Isa Ayagi, wane ne wanda ya fi iya waƙar labari? Wanda idan a cikinsu wane ne wanda idan ya waƙar labari za ka ji tamkar abin nan ya faru a gaske? Duk da mun san yawancin mawaƙa suna ba da labari ne domin tunatar da masu sauraron su kan wannan abin ya same su nan gaba, ko kuma idan ya same su ga yadda za su bi su magance shi. To shin wane ne wanda ya fi iya tsara wannan labarin? Nura M Inuwa ko kuma Isa Ayagi? Masu sauraro, muna so ku faɗa mana ra'ayoyinku a ƙarƙashin wannan bidiyon. Yanzu za mu fara sa waƙar Nura M Inuwa mu ji.
Da
Masu sauraro, da fatan wannan waƙar ta burge ku. Yanzu kuma sai mu saurari ta Isa Ayagi.
Ta sai ga text ɗin an turo su ne dubawa. Zato ne mai ɗaukar nauyi ya sa shi a kwalba. Sallama aka yi min mai nauyi ba zan manta ba. Ta ce suna ka ya ɗan tsaya kai duba. Shekara ta 16, ban san ko zan ma girma ba. A yau da nake zaune a cikin garin Adamawa. Na saka na karantawa suna ta kiranta. Domin in ji menene saƙon da ke bakinta. Sai na ji tana kuka, komai ta kasa ta farta. Ba san menene ya sa ba take kokawa. Na ce baiwar Allah, magana zaki ba kuka. Na lallashe ta, nace don Allah bari yin kuka. Na ce ta gayan menene ma ya sa ta yi kuka. Sai kuwa ta ce labari na akwai rikitarwa.
Kada ku manta ku yi mana liking, sannan kuma ku iya tura shi zuwa sassa-sassa na sada zumunci domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a kodayaushe mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen akan mawaƙan arewacin Najeriya. Mun gode sosai. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.